Mafi sauƙi da zaka rikita rayuwarka, ka hana kanka kwanciyar hankali, ka ringa sa kanka tashi hankali, shine cutan mutane, shine zamba cikin aminci. Abin da na lura shine yanzu mutane mun mai da cutar da mutane, most especially harkan kuɗi, mu ringa defrauding mutane, cutar da mutane, cin amanan mutane, mun mai da shi ba wani abu ba ne. Kwanaki na je kasuwa on three occasions, ko kuma a lokuta gurin uku ko huɗu, na yi realizing cewa mutane sun mai da wannan abin abin sauƙi. Idan ka je biyan kuɗi da ATM card ɗinka, ka je using POS, ka je sayan abu ko ka je ba da kuɗi a baka kuɗi a POS, wallahi mu buɗe ido mu ringa duba. In aka baku POS ɗin, ku saka ATM ɗinku, ku tabbata nan kuɗin da suka saka ya yi corresponding. Mutane da yawa ba su dubawa. Abin nan ya faru da ni a Wuse Market. Mutane, mu ringa mai da hankali duk lokacin da za mu biya kuɗi, mu tabbata mun duba cewa wannan price ɗin ya yi corresponding. Ya kamata in dai har ka san kana son ka samu.